Maganan cece ku ce da aka yi ta yi a nan jihar Kaduna kan maganan naɗa Malam Nasiru minista. An fahimta? Na yi magana ta farko sanda wasu suka je majalisa suna zanga-zanga. Na yi magana. Sannan na yi magana ta biyu satin da ya wuce a ɗan Fodiyo, wanda na ja hankalin wani ɗan siyasa a nan jihar Kaduna, kuma shawara na bashi. Wasu sun kira ni da zafin rai, labari ma aka ba su, ba su ma ji me na faɗa ba. In ka kira ni sai in tambaye ka in ce maka ka ji abin da na faɗa? In ka ce baka ji ba, sai to ana ganin bai daga cikin adalci a baka labari baka ji abin da na faɗa ba kalma da kalma, sannan ka bugo min waya kuma ka ce kana so mu tattauna. Ina ganin ka koma ka saurara tukunna, in ka saurara sai ka dawo sai mu magana da kai. To wani da ya ji, in ya ji abin da na faɗa bai dawowa, saboda ya fahimci maganar da na faɗa ba magana ba ce ta cin mutunci ko musgunawa, magana ce maka yi ta a babin nasiha. Kuma har gobe wannan ina masa shi wancan tsohon sanata cewa ya duba yankin da yake musulmi ne suka fi yawa, kuma babu wata kujera da zai nema sai musulmi sun goya mai ba yake iya ci. To kada ya zo yana furta wasu kalaman da garin ƙoƙarin ya daɗaɗa wa mutanen can rai ya ɓata da al'ummar musulmi, kuma wa'incan mutanen ba za su yadda da shi ba. Don Allah ya faɗa mana cewa walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi a millatahum. To ban sani ba waye zai yi ƙarya, waye zai gaskiya. Allah ne zai yi ƙarya mutane su yi gaskiya, ko sai dai Allah ya yi gaskiya mutane su yi ƙarya? Wallahi sai dai Allah ya yi gaskiya mutane su yi ƙarya. To wannan na faɗe shi a babin nasiha ne na yi shi. A wancan lokacin maganar da ta taso a nan jihar Kaduna duk mun riga mun sani. Idan ka ɗauki cewa a ɗaiɗaikunmu, don wasu da suka bugo min ma waye ya taɓa cewa wani lokaci Allah ya tsine mai albarka, Allah ya tsine mai wani albarka, to a lokacin me yasa ba a yi magana ba? Sai na ce wannan personal issue ne da ya ce Allah ya tsine ma albarka. In ka ga ba za ka yi haƙuri ba, kai ma fito gidan rediyo, kai ma Allah ya tsine ma albarka. Ba shi kenan karama ba? Ko wata abu ne? Annabi cewa ya almustabbani, masu zage zage mutum biyu, ma ƙala duk abin da aka faɗa na laifi fa alal badi minhuma, laifin yana kan wanda ya fara, malam ya atadil mazlum, matuƙar wanda ya fara bai zama azzalimi ya wuce gona da iri ba. To wannan shine. To a ƙarƙashin wannan dukkanmu, ni dai na faɗa kuma yana ƙara maimaita, har Malam Nasiru ya gama gwamnati a shekara 8, so ɗaya na taɓa zuwa gidan gwamnati, kuma daga nan ban ƙara zuwa ba. Kuma duk wani taro da ake koda na addini ne a jihar Kaduna ba na zuwa. Ka san na faɗa muku ba da kayi bayani sai a ce ai ya ja kaya ne wallahi, ya ja kaya ne wallahi. Wani fasiki fajiri yana iya rantsuwa da Allah ya ce shi a gaban shi ga an kawo maka na. To in kana maganar Malam Nasir ya saba maka, mu ma ya saba mana, ko kuwa ya mana ba daidai ba. Amma kafin ya bar sai da ce duk wanda yawa ba daidai ba dan Allah yana roƙo a yi me ba ka yi faɗa ba. Sannan magana ce ta addini ta taso yanzu, ita ce muke magana. Idan kana da abin da zaka soke shi da shi a siyasance, yanzu duk rigingimin nan da ake, kun ga an je an rubuta petition majalisa cewa ya kori malaman makaranta a jihar Kaduna, shine dalili. Kun ga an je an rubuta petition cewa ya rushe gidajen wasu mutane. Kun ji ga an je an rubuta petition akan akwai wani asibiti da ya kamata ya gina a jihar Kaduna bai gina ba. Kun ga an je an rubuta petition akan wannan, ba kan shi ba. Wannan sanatan ɗan Kogi da ya minki a majalisa magana ta addini ya kawo, kuma mun faɗa mun ce ba daidai ba ne, kuma wannan muna faɗarsa sarahatan, kuma babu wani mahaluki da ya isa mai masa mujamala ko mu makara akan maganan addini. In za ka soke shi da wani abu, ka soke shi da shi, shikenan. Amma ka ce wai sai ka sa rigar addini kuma da ita za ka yi faɗa da shi, a lokacin da muna kallon kuma ga wasu sun zage damtsansu su kuma suna faɗa da shi saboda addini, kai kuma mazara maka ido, wallahi ba zai yi ba. A ƙarƙashin wannan maganan tafiya majalisa da aka yi, kun ga ya je an yi sikirinin ake cewa ko kafin ya je, dukkan masana sun tabbatar da cewa wani abin da aka yi wa Malam Nasiru, idan ba wasu ba ne suke da hannu a mai.
Abin ba zai yi ba, saboda a gwamnatance kafin sunanka ya je majalisa sai an riga dama ta ɓangaren jami'an tsaro sun yi screening ɗin da za a yi. To shin wannan karan da ya zo kan Malam Nasir an yi kuskure ne, abin da ya kamata su yin basi ba aka bari ya tafi majalisa? An fahimta? Sai da ya je sannan daga ba suke ganin bari su yi aikinsu, ko me ya faru? Abin yana da ɗaure kafa. Sannan abu na gaba, za ku gani wanda za su bibiye mu maganan bidiyon Wike. Idan ana tuhumar maganan Malam Nasiru da maganan addini, wannan Wike ba yana daga cikin wanda aka tura majalisa ba, kuma majalisa ta tantance su? Eh, to mu dawo. Akwai bidiyon da yake faɗa kuma akan kujerar gidan gwamnati, yake cewa bai wa kowa laifi ba, kuma baya apologizing, kuma bai ba kowa haƙuri, kuma baya da na sani, kuma bai nadama akan abin da yi a cikin abin da ya faɗa. Sannan Wike ya faɗa ya ce jiharsa jihar Kiristoci ce. Haka ya faɗa kalma da kalma. Don girman Allah, ina Malam Nasiru ya taɓa cewa jihar Kaduna jihar Musulmi ce kaɗai? Ya aka yi wancan ya je majalisa wanda ya yi declaration ɗin cewa jiharsa jihar Kiristoci ce, ya ɗauki ɓangare? Ko Malam Nasiru ya kai doka majalisa ne ya ce ta yi doka kada wani ya sake zama gwamna a jihar Kaduna in ba musulmi ba? Ya kai? Ya aka yi wannan? Sannan da ya gama magana fa shi Wike, sai aka samu shugabannin addini irin su Rabaran da janar, irin su Obasiya, irin su abin da ya shafi Admission fa, suka tashi a gaban shi suka ƙarfafi Wike, suka ce maganganun da ya yi ya yi daidai. Kuma a irin wannan lokacin shugaba na addini irin shi a Kirista wanda zai fito da wannan matsayin an rasa su fa, ‘yan kaɗan ne, ba su da yawa. Amma kun ga shi Wike ya ci banza. To yanzu muna magana ga duk wanda suke ganin shi maganar da ya cewa ya yi Malam Nasiru irin su masu tsatsauran ra'ayin addini bai kamata majalisa ta zo ta ƙyale su ba, ya kamata su ja mai kunni. Amma ga Wike ya yi wa'annan maganganun fa, bai yi magana akan wa ba, Wike ba. Wannan shine dalilin da ya sa muka ce to ya kamata wa'annan maganganun a duba su. Wannan shine maganganun. To yanzu dan Allah, a fadar gidan gwamnati Malam Nasiru taron da aka yi, maganganun da ya yi ba a gidan gwamnati ba, tare da malamai su. Shi Wike sanda ma yake bayani akan kujera yana yi yana jujjuyawa, ba haka ba ne? Sannan manya-manyan malaman Kiristoci su fito suna faɗa wa duniya cewa haka ya kamata yi, suna ƙarfafa, suna goyon bayansa. Sai kuma wani ya zo ya tasa wani musulmi gaba yana yaƙarsa saboda addini, sai ka ce to masu addini su kame hannunsu, su kuma babu mai babu ruwansu, saboda kana neman yardan mutane, saboda kana neman, kana gudun kada wani jahili ɗan iska mara mutunci ya hau social media ya zazzage ka, saboda wannan sai ka kasa faɗar abin da yake na daidai ne. Wannan shine yana daga cikin abin da ainihin wato ya masa. To yana daga ciki dalilan da ya sa Malam Nasiru ya waɗannan bayanan a jihar Kaduna. Ya faɗa ya ce waɗanda ba musulmi ba sun gane cewa ba sa zaɓen jam'iyyarsu a nan jihar Kaduna. Kuma kun san Barnabas Bala Bantex a zaɓen 2015 sun ɗauko shi sun ba shi mataimakin gwamna. Da aka zo 2019 tare da haka sun zaɓi jam'iyyar. To wannan shine dalilin Malam Nasiru daga nan igina bayanansa, ya ce ba zai yiwu ba, tunda sun gane ba sa zaɓar su, ba zai yiwu ba a zo kuma al'ummar da ita ta zaɓe su a ɗauki muƙami a ba su, su da ba su yi zaɓe ba, ba su ba su kowace irin gudunmawa ba, sannan a ɗauki muƙami a ba su daidai da al'ummar da ta wahala ta zaɓe su ta ba su gudunmawa. Tsakaninku da Allah, akwai adalci da balance na siyasa ko babu? Akwai. Akwai. In kun yi wahala a saka muku ta hanyar ba ku muƙami gwargwadon wahalar da kuka yi. Sannan na faɗa na ce akwai nau'in mutane guda biyu a nan jihar. Akwai nau'in waɗanda ba musulmi ba, da nau'in wanda suke da wata muguwar aƙida wanda da yadda suka ga dama suke a jihar nan. Da Malam Nasiru ya zo, duk wani matsiyaci sai da ya taka shi, kuma jihar Kaduna ta zauna lafiya. To mu yanzu muna faɗa muku cewa Duk wanda zai zo jihar Kaduna ya zama shine sababin da zai sa jihar Kaduna ta zauna lafiya, wallahi kowa ya mana goyon bayansa. Duk kuma wanda zai zo ya ɗauki haƙƙin da ba na musulmi ya ba wanda ba na musulmi, ya danna al'ummar musulmi, ya hana ta haƙƙin ta, ya ɗauki haƙƙin da na musulmi ya ba wanda ba na musulmi ba, dan a zauna lafiya a jihar Kaduna, na rantse da Allah ba za mu yi da shi a matsayinsa na shugaba ba. Magana ta ƙarshe, wannan 'yan boko aƙidan da suke ta wayannan maganganun banzan, ku kuke yin abu ba ku da manufa. Yanzu ku duba ku gani abin da ya faru a jihar Lagos. MURIC, ƙungiyar Yarbawa Musulmi, a tarihin Lagos a baya bata cika yin gwamna wanda ba musulmi ba, saboda Lagos yadda duk kake ganin ta haka mafi yawancinsu musulmi sun fi yawa ba. Amma da aka zo zaɓe bana, gwamnan da aka tsayar a jam'iyyar APC suka kalli kasancewar su Yarbawa, suka ajiye maganar addini, musulmin suka zo suka dafa wa shi gwamnan da lokacinsu da kuɗinsu da komai ya ci zaɓe. To yanzu da aka zo yanzu, wa'anda ya tura majalisa kwamishinoni don ta tantance cikin mutum 39, kun san mutum nawa ya ɗauka musulmi? Mutum takwas ya ɗauka musulmi. 30 da nawa? Mutum takwas, mutum nawa kenan wa'anda ba musulmi ba? 31. A jihar da musulmi ne suka fi yawa, su baka gudunmawa, in ta fuskar addini za su kalla baka isa ka zama gwamna a jihar ba. Su suka ajiye maganar addini, suka ɗauki yare, suka baka goyon baya. Amma don ku gane cewa hatta Yarbawan yanzu idan maganan addini ta gitta, ajiye maganan yaren suke, addinin shine a gaba. Da aka zo yanzu maganan kwamishinoni, sai aka ɗauki mutum 39, takwas ne musulmi, aka ɗauki mutum kusan 31 su za a naɗa kwamishinoni a jihar da musulmi ne suka fiya. To wannan abin yanzu muna buƙatar duk masu irin wannan ra'ayin su ba mu amsa akan wannan. Shi kuma wannan adalci ne? Shi kuma wannan daidai ne? Ko idan a jihohin musulmi ne a arewa aka samu wani musulmi irin wannan lokacin ne kiyama za ta tashi. Amma a inda ba musulmi ke shugabanci ba, shi yana da daman yi ma al'umman musulmi haka, kuma ba abin da zai faru. Wannan shine kiran da muke. To akan irin wayannan bayanan wallahi ba za mu daina magana ba. Manufar mu shine yadda wasu malamai suka yi mutuwa ba su bar wa ɗalibansu da iyalansu da komai abin faɗa ba, in Allah ya da haka muke so mu mutu. Yanzu Malam Jafaru ya mutu, Malam Albani bai da alhakin kowa ta fuskar ɓata suna ko tuhumarsa. To haka muke so mu bar tarihi kyakkyawa da izinin Allah, da izinin Allah. Wannan shine abin da a yi haƙuri yau na je na shiga wasu gurare na ja bayanai, akwai buƙatar al'umman matasan wannan ne. Kuma wasu bayanan da ne nan gaba duk za ku gansu, da maganan Wike da maganan ita ƙungiyar ba ta more da suka sa PR on ta bayani ga shugabanta a zaune, duk za ku ga bidiyoyin gashi suna magana ga abin da aka yi musu a jihar Lagos. Amma ire-iren waɗannan duk ba mai magana cewa dan me za a yi ma al'ummar musulmi a can gurin wancan abin, sai su dawo nan gurin. In a nan ne aka yi ba a kyauta ba, amma in a wani guri aka yi an yi me? An kyauta. Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. Daga ƙarshe sai maganar sanarwar karatunmu da muke da shi a ranar Laraba. Za mu fara karatun Ashifa ta Alƙadi Iyad a masallacin Alhaji Muhammad Inuwa Mai Ingila da ke nan a opposite LEA 28 Rigi Road ko Askwalaye. Saboda haka ina ganin a iya fitar da sanarwar daga baya ranar Laraba insha Allah, kamar da muke karatu a nan masallacin tsakanin magariba zuwa isha za mu fara karatun Ashifa. To kun ga shine dalilin da yasa na ce ai haƙuri. Inda na ce zan yi bayanan daga ƙarshe to lokaci ba zai bayar ba, ba za mu iya yin bayanan ba. Kuma bayanan suna da muhimmanci, ai haƙuri a bari karatu sai sati mai zuwa ma ja littafi. Akwai wani littafi da na gani ya kamata ya zamanto tun yanzu mutane su yi tunanin yadda za su mallaki littafin, sunansa Alaƙar 'Yan Shi'a da Sufaye. An gane? To yana ganin wannan littafin shi ya kamata mu saka a nan in mun gama wannan. Alaƙar 'yan Shi'a da sufaye. Za ka ji me alaƙar, menene dalilin da za ka ga tare da ta fuskar aƙida Da addini. Ahli sunna sun fi kusa da sufaye, amma me yasa zaka ga so da yawa wanda yake sufi ne ya kwammace gare ya dafa ma ɗan shi'a da ya goyi bayanka? Me yasa suke iya haɗuwa a maulidi tare? Me yasa ba sa iya haɗuwa a wasu abubuwa? Me dalili? To wan Allah ya dan mu yayi wannan gisha din, shi yasa nace to wannan littafin shi ya kamata mu saka bayan wannan da izinin Allah. Ayi haƙuri, na ja bayanan yau sun yi tsawo. Abinda na faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda kuma ne kuskure Allah ka yafe mana. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.